Ina ba da wani formula yadda aka haɗu aka yi ca, kowa yake magana akan Almusannaf lokacin da aka saka. Mu haɗu mu yi ca wa zaluncin Najeriya mana. Mu haɗu mu yi ca wa a dawo mana da subsidy mana, malaman arewa, matasa da yara. A hargitsa social media da maganar subsidy kawai, sai an dawo da shi. In ba haka ba, gwamnati mai ci za mu iya ba ta matsala da ƙuri'unmu, ta ji haka a jikinta. Insecurity, a dawo mana da security a Nigeria, a sake mara wa sojojin Najeriya su yi aikinsu bisa gaskiya, a ba su kayan aiki. Tsofaffin sojoji da suka mutu ba a san ina iyalan suka dosa ba, a komo a zo a bi hakkinsu. 'Yan sanda da suka shiga cikin garari, iyalansu waɗanda aka raba su da rayuwansu, wasu aka raba su da wani ɓangare na jikinsu, a dawo a yi cawa gwamnatin ta kyautata musu domin a inganta aikin, a tsaya a yi aiki. Wallahi tallahi, da malaman Najeriya da masu kyamara na Najeriya yadda suka haɗu suke wa Almusannaf karan tsaye, suke raina maganan Annabi da yake ciki. Dan wallahi ban raina maganan Annabi ne wannan. Yawa, kuma duk da mu tattara za mu je gaban Allah. Annabi babu inda ya ce dole sai ka iya maganar sa ka zo ka karanta. Babu inda ya faɗi wannan magana. Cewa yi ma akan ayan Qur'ani ma cewa yi mene? Ballighu anni walau aya. Yawa, bai taba cewa dole sai ka je ka san duk abin da ya faɗa ba kafin tukunna ka zo ka karantar ba. Ba inda Annabi ya faɗi wannan magana. Babu inda Annabi ya ce dole sai ka iya littafin da aka tara maganganu na guda 10 ko guda 500 kafin tukunna ka tafi wani waje ka je ka karanta. Iyaka kawai karantarwa ake yi. Idan aka karantar, aka je aka yi barna, sai ya zo sai ya gyara. Haka ba yake musu. Littafi ne fa guda, Al-Isaba. Sunan littafin Al-Isaba fi Mastadrakat Nana Aisha radiyallahu anha min sahaba. Wai dacewa cikin abin da Nana Aisha ta riskar na kurakurai, kurakurai nawa ne na sahabbai da suka dinga ba da fatawa bisa ba daidai ba, Nana Aisha ta ji ta gyara. Littafi ne fa guda, kuma wallahi malaman zan sun san littafi, sun sani sarai, sun sani. Ka ɗauki littafin Raf'ul Malam ani Alimatul Alam ka gani. Sahabi zai je ba da fatawa. Abubakar, Umar ya ɗauki tsawon shekaru yana mene? Yana zaune akan cewa wato ainihin maganan gado na wato ainihin kaka babu shi. Sai da aka zo aka fahimtar da shi. Yawa, sai da aka fahimtar da shi. Saboda haka wallahi wallahi maganganu na banza da kuke akan Al-Musannaf da zagin maganganun da suke ciki da kuke yi, dan ni ba ta ku nake yi ba, da ku je ku gaban Allah, kowa zai girbi abin da ya wallahi tallahi ya saka. Saboda haka wallahi ni tausaya muku nake yi, wallahi tausaya muku nake yi. Yawa, a nan dai mutuncin ku watsar da shi kuke yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ka tanadi yadda za ka je ka tsaya gaba ga Allah. Yawa, da ka je ka tsaya gaban Allah, za ka kawo inda Annabi ya ce bai yadda a karanta maganganunsa ba sai mutum yana da haddan hadisai 3,000 ko haddan hadisai 4,000. Za ka kawo wannan. Za ka kawo kuma inda Annabi ya ce idan aka zo ana karanta littattafai, ko mutum ya shafa wa kansa ruwan sanyi fara yi a kansa na ɓoye littafin kuma da shi na ado, aka dawo da shi za a karanta, kuma kuka ƙi ku bari mutane su fahimci abin da suke ciki. Kullum sai kun jawo an zagi littafin da abin da ke cikinsa. To wallahi da ku je ku tsaya gaban Allah, kowa yi hisabi wa kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Tantiran tsinannun malamai da suke daure muku gindi, ku je ku yi. Za ku je, da mu je mu tsaya gaban Allah da ku. Yawa, za mu je mu tsaya gaban Allah, wallahi za mu je mu tsaya gaban Allah, kowa zai yi bayanin abin da ya shuka. Yawa, kar ku fasa, ku ci gaba, ku ci gaba. Yawa, yau ma mun yi, ka je ka ɗauka ka zagi hadisan, ka je ka ɗauka ka zaga, ci gaba da yi. Yawa, ka ta tanada wa kanka, tunda kai jaki ne baka san me kake yi ba, tunda daƙiƙi ne kai baka san me kake yi ba, saboda muguwar gabcin ƙungiya da kungiyanci, saboda wani jaki a gefe ya je ya ci kajin Saudiya a banza, ya zo ya ebi tumbi ya zuba a gaba fatak, ba abin da yake wa addini sai dai kawai aiki addinin so yake masa addini ya masa aiki, a ja shi a mota, mota AC, masallaci AC, ko ina AC. Kai da yake daƙiƙi ne ya maka ingiza mai kantu, ka zo kana faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka faɗa cikin maganganunsa shekara 1000 an ɓoye su, an maida littattafan sun zama abun ado. Mun ɗauko mun zo muna karantawa, kai kuma baka da aiki banda zagi kullum. To bismillah, ga ka ga hanya, da kai da malaminka za ku je ku girbe abin da kuka shuka tsaf. Wallahi za mu je, za mu tsaya gaban Allah. Ni dai wa ma tawfiqi illa billah, kuma ba baranan bari sai ran da Annabi Isa ya dawo insha Allah ta'ala. In ya tarar da mu ya ce a dakatar, za mu dakata. Amma kaf kasan nan, duk duniya ba wanda ya isa ya hana wannan karatu. Barin ga ma gaskiya, kana bata kanka lokaci ne ma. Eh, ba ni ji, eh, ba na ji, eh, ba na ji, shikenan in ce yawa ba na ji yawa. Tunda kaga ba na ji, kaga malamin ka ai kadan ya sani in ji. Yawa, ba na ji, ba na ji kawai, ka daina bata kanka lokaci. Yawa, shine. Amma kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, tunda daƙiƙai ne ku, ba ku san me kuke yi ba, ku ci gaba. Yawa, ku ci gaba, wallahi kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, ku gani in maganganun Annabi abun wasa ne, in maganganun ubanka ne a ciki, ka ci gaba. Yawa, Allah ya samu dace. Hadisi na 44 ke mun gama karantawa kuwa? A malam ya ce wa iza gasala wajhahu. Idan mun karanta wannan hadisin? A ba mu karasa shi ba ko? Malam ya ce innal abda, lallai bawa. Wannan hadisi mun yi magana, hadisi ne wanda yake da'ifi. Innal abda iza tawadda'a, lallai bawa idan yayi alola, fa gasala yadaihi, sai ya wanke hannunsa, kharajat khatayahu min yadayhi, kurakurai da zunuban da yayi da hannunsa sai Allah ya yafe. Muka ce banda hakkin wani. An gane? Wa idza gasala wajhahu, idan mutum ya wanke fuskansa, kharajat khatayahu min wajhihi, sai Allah ya wato ainihin yaye masa zunuban da ya da fuskansa. An gane? Wa idza gasala zira'ihi, idan ka zo ka wanke zira'inka daga nan zuwa nan, wa masaha bi ra'sihi, sai ka shafe kayinka, kharajat khatayahu min zira'ihi, sai Allah madaukakin sarki ya cire kurakuran da kai da zira'inka, Allah zai yafe maka. Fa iza gasala rijlaihi, idan mutum ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat khatayahu min rijlaihi, sai Allah madaukakin sarki ya wanke zunubansa da yake takawa da mene? Da wato ainihin da kafansa. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake mun yi magana akan Talq, Yazid ibn Talq shine majhuli, al-Bailamani kuma da'ifi ne. Saboda haka wannan hanya bata inganta ba, amma mun karanta hanyar da ta mene? Da ta inganta. Hadisi na 44, haddathana Yahya bin Abi Bukayr qala Zuhair ibn Muhammad an Abdullah ibn Muhammad bin Aqil an Sa'id ibn Musayyib an Abi Sa'id annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: ala adullukum ala shay'in yukaffiru Allahu bihi al-khataya? Yace bazan muku nuni ba akan abin da idan kuka aikata shi Allah zai kankare muku zunubanku, wa yazidu bihi fil hasanat, kuma zai ƙara muku kyawa a cikin kwayawan ayyukanku. Kalu, suka ce: bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzon Allah. Kala, sai ce: isbagul wudu'i indal makarih. Wannan shine riwayar nusakh din da take gabana akan wannan. Akwai nuskha da idan ka duba da ka ga isbagul wudu'i indal masajidi, shine kyautata alula indal makarihi, a yayin kyamar ruwa, shine lokacin sanyi. Ina fata an gane. Lokacin sanyi ya zama ka sabanta a hunturu, lokacin da taɓa ruwan mamalan sai da mene? Sai da dabara. To a irin wannan lokacin sai mene? Sai ka mene? Sai ka kyautata alolanka, shine indal makarihi.